Shirya. Zafin so zafi, kare so kaifi, rashin dacen so ciki yayi zurfi, abin mamaki kai yayi marfi, zuciyar so.
So, zafin so, zafin so, zafin so, zafin so, zafin so.
Sarki Faru.
Zafin so, zafin soyayya.
Kwana 7 Ba labarin. Ni ina sa rai.
An shirya.
Rayuwa ta zo. Allah ya bayyana mai. Ya Allah, kana ganin wannan bawan Allah maraya ne. Ba shi da kowa daga shi sai ni. Allah ka bayyana mai.
Zafin so zafi, kare so kaifi,
Rayuwa ta zo Ina zan sa kai?
So ciki yayi zurfi,
Allah ya bayyana mun kai.
Mamaki kai yayi marfi, zuciyar soyayya ba ta yi aune ba, ba za a manta ba, ba za a ɓoye ba, ta soyayya ba ta iyaka ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Mama?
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 Khalifa, mun ba ta da lafiya ne.
Mama?
Mama? Inna lillahi wa inna ilaihi. Ku nemi Khalifa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya? Lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Ɗebo ruwa, ɗebo ruwa. Su mata yi inna lillahi wa inna ilaihi. Mama Faruku. Mama Faruku. Mama Faruku. Mama Faruku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
Mama?
Mama Faruku. Sannu mama Faruku. Sannu. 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 Sannu.
Sannu mama.
Sannu mama Faruku. Sannu mama Faruku. Sannu.
Sannu mama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba mama Faruku. Ki yi haƙuri dan Allah. Ki yi haƙuri dan Allah. Ki daina ki yi haƙuri. In Allah ya yarda, Allah zai bayyanar da shi da izinin Allah.
Insha Allah.
Rayuwa ta zo
Ki yi haƙuri. Me yasa kike faɗan wannan kalmar, mama Faruku? Allah zai bayyanar da shi. In Allah ya yarda, duk inda yake Ubangiji Allah zai bayyanar da shi da izinin Allah. Ko hala abokanan shi ne ko?
Eh, abokan shi ne daga makaranta.
Allah sarki, to sannun ku, an gode. An gode, Allah ya albarka. Allah zai bayyanar da shi.
Insha Allah.
Allah ya
Insha Allah.
Ki yi haƙuri. Ki daina faɗan wannan kalmar. Haba mama Faruku. Ki yi tawakkali ga Ubangiji. Allah zai bayyanar da shi sannu.
Ya Insha Allah.
Sannu. Sannu mama.
Na gode, mama.
A'a, ba komai wallahi. Ba komai wallahi, bacci ne na ɗan kwanta ya ɗan sace ni gani. Ban san ma kina nan ba wallahi. Sannu.
Allah ya ƙara.
Sannu. Sannu.
Afternoon. The three of you were not in my class. What happened?
Sir, Mama Abdul ne ba ta lafiya, shine muka je muka duba ta.
Ko gaskiya kuke faɗa, ko ba gaskiya kuke faɗa ba, zan ba ku shawara for the very last time. Higher institution ba inda ake zuwa a yi wasa ba ne, in dai akan abin da ya shafi ilimi ne. Kuna ji na ko? Yanzu an yi submitting ɗin assignment ɗin da na bayar, ba kwanan ba ku yi submitting ɗin naku ba. Gashi na ƙara ba da wani assignment ɗin, wanda ina tunanin cewa assignment ɗin da aka yi submitting zan iya mai da shi ya zama test. Saboda kamar yadda kuka sani, ni ma yanzu duk da ina koyar da ku, ni ma ƙarin ilimi nake nema. Saboda abin da addininmu ya nuna mana kenan. In kana so ka tsira da mutuncinka a duniya, to ka nemi ilimi ko na addini da na zamani. Itlibul ilmu walau bisin, haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana. Look, kar ku yarda raina ya ɓaci da ku.
Sorry, sir.
Daga yau sai yau, na gaya muku. Ko shigo min latti aji idan ina jaraba ina ba da lectures, ko kuma in ga ban ga ɗaya daga cikin ku a lectures ba. I know you guys very well. Kai baka cikin lectures ɗina na last week. Ku ba kwa so ku fito da flying colors ne a kalle ku kun fita daban a cikin sa'o'inku? Eh?
Okay, sir.
Hello, HOD. Yeah, I will be with you. I will be with you. Ina yi ma wasu students ne faɗa. I will be with you soon. Thank you, sir. Daga yau sai yau. Kai, you were not even in my class during my last lectures.
Sorry, sir.
Okay, ku je ku same su. Ku gane cewa an yi submitting assignment ba kwa nan kuma ba zan karɓa ba. You will meet me in my office, zan ƙara ba ku wani assignment ɗin domin ku catch up.
Okay.
For assignment na yau kuma, ku je su gaya muku menene. And I need you to submit both the two at the same time.
Sorry, sir. Sorry, sir.
If you don't take this note, I will deal with you.
Okay, sir.
Now move into the lectures room and do what I ask you to do.
Okay, sir.
Iyayenku suna wahala suna biya muku tuition fee, amma kun zo kuna wasa a higher institution. An gaya muku higher institution view center ne na ƙwallon ƙafa.
Laila. Laila. Laila.
Na'am, yaya.
Wai tunanin me kike haka?
Wallahi ba komai.
Kamar yaya za in ganki kin yi tagumi kin ce min ba komai kuma ina ta magana ki min shiru.
Wallahi wata rana sai in ji ɓacin rai. Sai kawai in fara tunani, ni ma ban san me yake damuna ba wallahi.
To gaskiya ya kamata ki cire wannan damuwa a ranki. Ba tun yau ba ina gaya miki, ba na son ina ganin ki kina cikin damuwa. Kina yawan sa ma kanki damuwa da tunani iri-iri haka. Bai dace ba. Bai kamata a ce tun kina haka kina tunani ba. Gaskiya bai dace ba ki daina, ba na so.
To shi kenan.
Ranar na tambaye ki, na ce miki ki gaya min, ki gaya min, kin ƙi gaya min, kina ta ɓoye min, amma na san kin tsami zan ji. Yanzu dai ba wannan ba, gobe dai a mota na za ki yi school ko?
Ai, yar Adamawa jinin Yola. Ai dan wannan ba da muka yi tsakanina da ke ya yi min daɗi, shi ne sakamako na test in Allah da assignment.
Baka da matsala insha Allah. Ai duk abin da zai sa ka farin ciki shi za a rinka yi.
Yawwa, ai in Allah da jarabawar ma in dai kina bari ana wuce wurin Ki ma a gurin jarabawa za a wuce wurin.
Allah malam.
A kai Ai ko a Adamawa ke daban ce, 'yar Adamawa jinin Yola.
Na gode sosai, Allah ya Na sannu.
Aiki mai da ofis ɗin nan ya zama kamar wurin kwanan ki.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ni da wurin Adamawa jinin Yola. Ai ofis ɗin kawai ki mai da shi wurin kwanan ki.
Ba matsala.
To mene ne?
Ina godiya.
Ai ko a Adamawa ke ta daban ce.
Na gode sosai.
Ai ko matsala ce kike da ita da wasu malaman kawai abin nan.
To shikenan, insha Allah.
To ta ina da abu da. Ah, ah, eh, ah.
Yawwa! Yana da ko? Ya kike? Ya gida? Lafiya ko?
Mansi. Ka kasa fahimta ta. Ka kasa amsan soyayya ta. Kar ka manta. Kai babban yaro ne. Kuma ka fito daga gidan babban gida. Mahaifinka babban mutum ne. Ka amshi soyayyata.
Saboda soyayya ta za ta zama garkuwa a wajenka. Ina son ka. Ko cikin bacci na, kai nake tunani. Ka zama farin wata, na zama zara. Kai ne farin cikina. Baka ce komai ba.
In dai akan wannan ne, ba zan taɓa fahimtar ki ba. Ba zan taɓa fahimta ba. Ni wai ma na rasa mata inda maganganun nan suke fitowa, kuma na rasa inda suke tafiya.
Na san wata ran za ka fahimce ni. Ka san irin zafin san da nake maka. Ka san irin san da nake maka? Da abin da za ka ce ba zai dame ni ba. Da ni dai na san ina son ka. Kuma kai ma za ka anshi soyayya ta ko ba daɗe ko ba jima. Na san hakan. Me ke faruwa? Wow!
Guess what now? Shi kenan, tunda na fahimci ba kwa so. Na wani magana da muka taɓa yi kwanakin baya can. Da na ce muku na faɗa muku.
Oh, ka ce two things. Za ka faɗa mana ɗaya, ɗayan ne muka tsaya muna ɗaya.
To yau shi ma lokacin faɗan shi yau ne ranar da ya kamata a faɗa. Ba na abin kullum kuma.
Mun baka.
Wai ma kun san me ke faruwa?
Sai ka faɗa.
Wai Dr. Sumayya ce take zuwa take samun wanda maganar tana so.
Dr. Sumayya. Hey, hey, hey! Hey, hey! Makarantar nan akwai bala'i kenan nan ba. Ka ce mu ci karen mu ba mu baka kenan.
Aba Fatiha, kake haka ne? Wani irin za ku ci karan kuwa babbaka? Ta yaya za ku ci karan kuwa babbaka?
Gida ga karen waɗannan za mu ci ba babbaka tun da dama ta samu mana sai mu yi washe-washe kawai.
Sanin kanku ne in dai har yana doron ƙasa ba na ganin kowace ƴa mace a gabana.
Ba ƙarya ba ne Mansi, kana son Laila. Amma ita ba mata ta Sumayya ba dama ce ba.
Irin mana ha? Amma mun si wannan ai good opportunity muka samu. Kuma kana mana wasa da wannan opportunity in kana wata magana akan wata Laila. Haba. Ya kamata ka duba wannan lamarin. Ya kake irin wannan abin? Amin.
Wannan har wani abu opportunity ne kuke cewa opportunity ya samu opportunity me? Ku duba girman matan nan.
Maganar gaskiya ko a clip ɗin nan fa yana open yake ba yana faɗa ma gaskiya ba. A kan lamarin kai ya kamata ka san yana bakin naka always, amma kai sai kai ta wani irin embarrassing kana bi. Haba haba mai gida, ka duba lamarin shi mana.
Akan da Sumayya da muke cece ku ce ko?
Akan ta muke wannan discourse ɗin mana, in ba aka ba me zai haɗa mu? Ana faɗa ma opportunity ne wannan.
To laifina ne.
Great chance ne.
Laifina ne inda da nake kawo muku magana shi ke dama alƙawari ne kuma na sauke. Ba na yi ba na son ta. Shi kenan kar ku ɓata mana kawai ya isa.
Nan ba maganar ɓacin rai ba ne ba. Ya ringa salamcewa. Dama ce.
Mansi yana son magana da kai.
Amincin Allah ta
Ba wannan ya kawo ni ba. Mansi, tun da nake Ko kuma na taɓa gaya maka wani kalma ina son ka? Dan Allah, dan Annabi, ka daina zuwa kana cewa na ce ina son ka. Har ka je ka gaya ma Dakta wai na ce ina son ka. Ni na taɓa cewa ina son ka ne?
Dakata, Laila. Wannan wasu irin maganganu ke zuwa yake faɗa mai wanda ba su da kai ballantana ƙafafuwa?
Kafin Dakta ta ce ina son ka. Ko za ta maka ƙarya ne? Oh, rashin tarbiyyar da kake a makaranta. Ita ma kana so ka nuna mata. Kana so ka ƙaryace ka ci baka gaya mata haka ba. Na gaya maka tun a baya, ba yau ba ba gobe, na ce maka ba na son ka, ba na son ka. Dole ne ake soyayyen nan? Ba fa dole ba ne. Dan Allah dan Annabi ka rabu da ni. Kuma ka ƙara zuwa ka ce mutane ina son ka, dan ba na son ka.
Ita daktar ce ta same ta ce na same na ce ina son ta?
Ƙarya za ta maka? In dai kana da zuciya, dan Allah daga yau kar ka ƙara zuwa ka ce ina son ka. Kuma kar ka ƙara zuwa